Babu majalisar da za a yi ta sabuwa ba a samu tangarɗa ba. Babu gwamnatin da za a kafa ta sabuwa ba a samu tangarɗa ba. So ni na yabi farko shugaban ƙasar Najeriya. In bai yi ba, ka san ni mutum ne da zan tashi a majalisa in ce Asiwaju ba ka yi ba. In yayi kuma, ni mutum ne da zan tashi in ce yayi. Yanzu aka fara. Mu rating majalisa ko mu rating shugaban ƙasar Najeriya cewa yayi ko bai yi ba, ba mu yi masu adalci ba. Gwamnatin da aka fara ta bata kai rabin shekara ba. From June da aka yi inaugurating ɗinmu zuwa yanzu, duk wanda yake da shugabancin da kowa zai iya rikewa kamar na speaker, ba zan yi magana akan senators ba, da mu 360 ne, kowa zai iya zama speaker, sai aka ba Tajudeen Abbas. Amma ya iya cikin kalilan lokaci ya stabilizing tunanin duka wakilan mutanen Najeriya sama da mutum miliyan 222 da suke da wakilcin mutum 360, ya kwantar da hankalinsu toward direction ɗaya da jam'iyyu daban-daban, whatever political party, har ka harmonizing ɗinsu gidan ta fara tafiya yadda take tafiya. To dole ka bashi namban yabo wurin gudanar da tafiyan mutane. Amma lokaci zai kai da za mu fito mu faɗi namu opinion, ko gwamnatin Najeriya da namu na majalisa ta yi rawan gani ko ba ta yi ba. Amma yanzu ina ji duk mai kirki mai hankali, ba lokaci ne da za ka faɗi cewa majalisa ko gwamnati ta yi ko ta gaza, lokaci bai kai ba.
Ya yi wuri. An fito da tsare-tsare na gwamnatin nan kamar cire tallafin mai da sauran tsare-tsare irin wanda shi shugaban ƙasa ya fito da shi. Menene ra'ayinka game da waɗannan tsare-tsaren manufofin nasa?
Ina ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da nake son cire tallafin mai.
Saboda me?
Saboda sata ce, zamba ne cikin aminci. Tallafin nan wallahi ba wa talaka ake ba.
To amma an cire kuma bai ciru ba tunda ko a watan Agusta da ya wuce.
Lokaci zai kai da ni a matsayina na ɗan majalisa zan yi tambaya. An cire ya ciru a tunanina, tunda kuɗin man fetur ɗin da ba haka take ba. Bai kai naira 200 ba litan man fetur.
Haka.
Kaga cire tallafin kenan yasa kuɗin man ya kai inda ya kai. Ni a kwamitin da nake shugabanta a majalisa na sojan cikin ruwa, na ɗan san wani abu akan maganan tallafin mai. Na tallafin da tallafin ake cirewa na gaske, ko kuma wasu ne tallafin kaɗan ne, wasu kuma manyan Najeriya ne kawai suke amfani da sunan tallafi su gina kansu su sace kuɗin talakawan Najeriya. Amma duk da ina son cire tallafin mai, lokaci zai kai a matsayina na ɗan majalisa da zan tambayi Asiwaju a madadin 'yan Najeriya. Wannan kuɗin tallafin man kan da aka cire da muke sartaɓa muku hannu tun gwamnatin Buhari, tiriliyon 1, tiriliyon 6, tiriliyon 10 da ake kai shi wa tallafin mai, menene aka yi da ita da 'yan Najeriya za su gani da za su san an cire tallafin mai? Amma wallahi lokaci zai kai da za mu gurfanar da gwamnati a gabanmu, ko mu tambaye su gaba da gaba, ko kuma mu tambaye su ta hanyar nan da muke magana, menene kuka yi wa talakawan Najeriya? In an cire, talaka ya gan shi a gyaran hanya. In an cire tallafin mai, talaka ya gan shi a gina makarantu. In an cire tallafin mai, talaka ya gan shi a gina asibitoci. In an cire tallafin mai, talaka ya gan shi wurin harkan yau da kullum da gina kamfanoni, buɗe aiki wa mutane da talakawa da matasan Najeriya. Ba za su zama kawai suna jiran gwamnati ne ta ba su aiki ba. A buɗaɗa kamfanoni da 'ya'yanmu da suka yi ilimi da kuma masu koyon abin hannu za su samu wuraren da za su je su nema abin da za su ci, su taimaki iyayensu, su taimaki familinsu.
Mutanen Najeriya suna ta kuka tun bayan karɓar wannan gwamnati ko kuma tun farkon wannan shekara ma ana ta abubuwa sun yi tsada sun yi komai, amma ana cikin haka sai gashi ana maganar cewa za a sayo 'yan majalisu motoci na miliyan 100 da wani abu. A ra'ayinka na ƙashin kanka, menene ra'ayinka da wannan?
Daidai ne, daidai ne.
Saboda me?
'Yan majalisu 360 an ba mu mu shiga mu je mu tattauna, ba a ma tambaya yaya ake ba da motar nan ba. Wallahi ba kyauta ba ne.
Ba kyauta ba ne?
Wallahi ba kyauta ba ne. 'Yan shugabannin majalisa su fito su yi mana adalci, mu 'yan majalisa masu gaskiya su faɗi gaskiya wa 'yan Najeriya.
Biya kuke kenan ake baku?
Biya muke yi. Ni an bani mota a majalisa da na zo nan 2019, Camry aka bani. Camryn nan ina da ita a lokacin na saye ta miliyan 16. Aka bani wata a matsayin loan miliyan 25.
To ka ansa?
Ya zama dole ka ansa, domin dole ne ka karɓa. Amma ba a fito an ce ma 'yan Najeriya motocin nan da muke ba 'yan majalisun nan bashi muke ba su ba, za su biya.